Sarkin Waƙa da Maryam Yahaya sun yi martani a kan Musulman da suke roƙa wa Sarauniyar Ingila rahamar Allah. Tun dai bayan mutuwar Sarauniyar Ingila Queen Elizabeth, abubuwa daban-daban suke ta ɓullowa a kan lamarin, wasu masu ban haushi, wasu masu ban takaici, wasu kuma masu ban dariya. To daga cikin dai muhimman abubuwan da aka tattauna dangane da mutuwar Sarauniyar Ingilan shine batun da ya ɓullo cewa ita jikar Annabi ce, wanda malamai sun warware zare da abawa akan wannan. Wasu malaman dai sun yarda sun amince kuma sun tabbatar da cewa eh, ita jikar Annabi ce, kuma har ma suka kawo salsala da nasabar da ta danganta ta da Annabin. Sai dai wasu malaman kuma sun ce ina allamfur Sarauniyar Ingila ba ta da wata nasaba ko dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai dai tana yin abin da Bahaushe yake cewa ne kalan dangi. Sai dai kuma amma malaman da suka ce ita jikar Annabi ce da kuma waɗanda suka ce ƙarya ne, dukkan su biyun sun yi bincike kuma sun yi maganar su ne a bisa hujja. Wato wanda ya ce Queen Elizabeth jikar Annabi ce, ba wai kawai shan iskar bishiya ya ji ta mai daɗi ya fito ya faɗa ba, bincike ya yi kuma ya gabatarwa da duniya abin da ya binciko. Haka su ma waɗanda suka ce ita ba jikar Annabi ba ce, ba wai sun yi maganar su ba ne a bisa jahilci, su ma suna da tasu hujjar da suka bincika suka gano, shi yasa ma suka fito suka faɗa cewa waccan magana ba gaskiya ba ce. To amma kuma a wani ɓangaren akwai mutanen da suka ƙaryata cewa ita jikar Annabi ce, sai dai ko kaɗan ba su da hujja a kai, kuma ba su yi binciken komai ba, kawai dai ji suka yi magana ba ta kwanta musu a rai ba suka fito suka faɗa ba tare da suna da wata madogara ba, wanda irin wannan hukuncin kuma kai tsaye ba daidai ba ne. Mutum ya je ya ɓata awanni, wani kwanaki, wani satuttuka, wani watanni, wani har shekaru, yana ta bincike akan wani al'amari, sai kuma ya fito ya faɗa wa duniya. Shi kuma wani yana can a gindin bishiya yana shan iska, bai san gwagwarmayar da ka sha ba, kawai sai ya fito ya ƙaryata ka. Sannan kuma shi bai yi binciken ba, kuma ba shi da hujja akan ƙaryatawar da ya yi. To wannan kuma tsantsar rashin adalci ne da kuma rashin sanin ya kamata. Haƙiƙa hujja tana da matuƙar muhimmanci ko a addini. Shi yasa ma Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa kafirai cewa su kawo hujja akan abin da suke yi, in dai har sun kasance su masu gaskiya ne kuma sun yadda da abin da suke yi. Duk da cewa Allah ya fi kowa sanin ba su da hujjar da za su iya gabatarwa akan kafircin da suke yi, amma kuma duk da haka aka ba su dama su kawo hujja. Wannan shi ya tabbatar da cewa hujja tana da matuƙar muhimmanci, kuma ba a hana mutum dama ya kawo hujja akan duk abin da yake yi. Kawai dai a lokacin da ya kawo hujjar, to daga nan za a tantance, shin za a yi amfani da ita ko kuma za a yi watsi da ita. Ko da ji ka yi mutum ya faɗi wata magana wadda ta fi ƙarfin hankalinka da ƙwaƙwalwarka da tunaninka, to ka fara ba shi dama ya kawo hujja akan abin da ya faɗa kafin ka yanke masa hukunci. Wannan shi ne adalci, sannan kuma shi ne sanin ya kamata, haka zalika kuma sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. To, koma dai menene, ita dai Queen Elizabeth bata mutu a musulunci ba, don haka musulmai ba za su yi mata fatan rahama ba. To ganin yadda Hausawa suke ta yi mata addu'o'in neman rahamar Ubangiji, shine abin da ya ba wa Maryam Yahaya da Sarkin Waƙa dariya. Saboda su waɗanda suke ta yi mata addu'o'in kamar ma ba su fahimci halin da ake ciki ba, sun ma kasa tantancewa shin ita musulma ce ko kuma kafira ce. Ko kuma wataƙila gani suke yi idan ba su yi mata addu'o'in fatan alkhairi da neman rahamar Ubangiji ba, za a nemo su duk inda suke a cikwikwiyo su, a je a yi musu tsatsauran hukunci. Wataƙila shi yasa suke ta cewa Allah ya ji ƙanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta. Kuma Hausawan sun zazzaga wa Sarauniyar Ingilan addu'o'in neman rahamar Ubangiji ne a cikin wani shiri da BBC Hausa ta shirya, wanda suka fita cikin gari suna neman ra'ayoyin mutane akan mutuwar ta Queen Elizabeth, Sarauniyar Ingila. To sai dai amma aikin gama ya riga ya gama, don haka ko ku yi mata addu'o'in neman rahamar Ubangiji ko kar ku yi mata addu'o'in, Allah ya riga ya faɗa cewa yana gafartawa kowa, amma banda wanda ya mutu yana shirka da shi, wato wanda har ya mutu yana bautar wani abu wanda ba Allah ba.
Wato dai idan ka mutu alhalin kana aikata wani zunubi a lokacin rayuwarka wanda kuma har ka mutum baka tuba ba, to idan Allah ya so zai iya yafe maka, ya gafarta maka, ya kuma sa ka a aljanna. Amma kuma idan shirka kake yi har ka mutu, Allah ya tabbatar da cewa babu zancen wannan rahama a gare ka. Ku danna mana subscribe akan wannan sabuwar tashar mai suna Sabuwar Rayuwa domin ita ma taku ce. Mun gode.